Tsarin iyali wato family planning na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi na zamani domin ƙayyade iyakacin 'ya'yan da za a haifa, kuma domin rage wasu matsaloli da ake samu da kuma rashin wato bawa 'ya'ya tarbiyya da kuma rashin bawa 'ya'ya wato abubuwan da suke buƙata na yau da kullum. Kuma haka zalika a likitance tsarin iyali abu ne mai kyau kuma yake da amfani sosai. To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiyar 'ya mace, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na wato kiwon lafiya shiri ne da muke kawo muku a kowane mako. Kuma maudu'in namu na yau, kamar yadda na faɗa a farko, za mu yi magana ne game da tsarin iyali. To masu kallon mu, kafin dai mu fara wato tattauna namu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe zaki karɓi soyayya ta ne, Ladidi?
Har sai ka zama Adam A Zango. Umar M Sharif. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Ban Tsaya. Jibi kuma ko kayan Amal Umar.
Amma Ladidi, ta ya za yi wani ya kamanceceniya da wani?
Tashar Tozali TV za ta dinga kawo muku shirin na Ladidi, shiri mai dogon zango a duk ranar Litinin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, a kuma maimaita shi a duk ranar Juma'a a daidai wannan lokacin.
To kai wane ne kai?
Na Ladidi ne.
Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gidana?
Wai wai me yasa mama dai kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara ya zo zai ce yana so na.
Ladidin banza, Ladidin wofi.
Gaskiya ka kaki ƙara zagin Ladidi.
Da kake takama da shi?
Kai mai takamarka?
Gumurzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima.
Shirin kiwon lafiya ya mace shiri ne da muke gayyata ƙwararru a fannin kiwon lafiya inda suke mana bayanai dalla-dalla game da matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da yara da ma al'umma ma gabaki ɗaya.
Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da alaƙa da shan shisha.
Lalle zuwa asibiti fa a kowace mataki shine the best option.
Duk mace da ta yi aure daga shekara 19 zuwa 25 ta haihu a wannan shekarun ba sa samun breast cancer compared to wanda suka yi aure very late.
Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a kowane ranar Alhamis.
Barkanmu da dawowa masu kallon da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. Kamar yadda na bayyana a baya, a yau za mu yi magana ne game da tsarin iyali. A daidai wani lokacin za mu kuma zaga likita ta mu ta yau wadda za mu hira tare da ita, wadda ba kowa bace lafa ce Dr. Anisa ta mu. Barka dai.
Barka ka dai, ina wuni?
Ina wuni, na gajiya?
Ba gajiya.
Ya azumi?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To kamar da kika ji, yau za mu yi magana game da tsarin iyali. To da farko dai za mu so ki mana bayani game da tsarin iyali a likitanci.
Ta. Shi tsarin iyali wani hanya ne da muke bi a likitance na spacing haihuwa, ko kuma in ce na ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa. To shi wannan tsarin iyali yana da amfani a hanyoyi da dama. Yana sa a yi tazarar haihuwa saboda a bi a kula da yara sosai, ko kuma ba da wajen tarbiyyantar yara, ko kuma ita mahaifiyar ita kanta ta samu ɗan lokacin da za ta huta, jikinta ya ɗan huta kafin ta sake ɗaukan wani ciki. To shi wannan tsarin na tazarar haihuwa muna da su iri-iri daban-daban.
To shin wani irin baya ga kin dan faɗa wasu muhimmanci da shi wannan tsarin iyali yake da shi, baya ga shi akwai wasu wato muhimmanci da shi yake da shi?
Eh, ban da tazarar haihuwa akwai masu lalura Da ya kamanci cewa su sha ko su yi wannan hanyar na tsarin iyali. Misali, kamar masu cutar sikila, su yana da mahimmanci gare su sosai, saboda yawan yin ciki yana haifar musu da illoli da yawa, so muna musu amfani da shi. Sannan kuma akwai wasu masu laluran wanda a turance, sorry, akwai wasu kuma masu laluran da muke kira gestational trophoblastic disease, su kuma ba masu su ɗauki ciki akai-akai, so su ma muna ba su wa'annan abun gan na tsarin iyali.
To shi wannan tsarin iyali, iya mata ne kaɗai ke yin wannan tsarin iyalin ko kuma maza ma za su iya yin wannan tsarin iyalin?
A maza ma suna yi, duk mata da maza suna yi, amma yawanci mata sun fi yi, saboda su maza su option ɗaya kawai gare su, wanda shi ba a iya reversing in shi, we call it irreversible. In an yi shi, an yi shi kenan. Daga baya ba zai iya zuwa ya dawo ya ce yana son Ehe, to shi yasa yawanci zaki gani an fi da kufa a hanyoyin na mata, saboda su akwai options da yawa.
Ya haihu ba.
Sannan akwai wanda still bancin an yi, mutum zai zo ya sake haihuwa bancin shi.
To za mu so ki mana bayani dalla-dalla game da nau'ukan wato tsarin iyali da muke da su.
To, kamar dai da muka yi magana, nau'ikan tsarin iyali akwai na mata, akwai na maza. Amma yanzu zan yi akan na mata. To shi ma na matan ma shi ma ya kasu kashi daban-daban. Muna da permanent, muna da wanda ba permanent ba. Zan fara da na permanent saboda shi permanent ne, abu ɗaya ne ake yi na sa shi ya zama permanent. Permanent, abin da nake nufi da permanent, akwai permanent da Hausa? I don't know.
Na dindindin.
Ok, to shi wannan tsarin iyalin na permanent ko kuma a ce na dindindin, shi yawanci ana mata shine idan za a yi musu aiki. Kamar idan za a yi musu aikin haihuwa, in an cire jariri. Akwai shi wannan na tsarin iyalin na dindindin din, shi yawanci muna mata ne shi idan ana musu aikin na haihuwa, yayin lokacin sai a sa, muna kiran shi suture ne, sai mu dan ɗaure hanyar da kwai yake bi ya sa a samu A samu ciki.
A samu ciki.
So abin da muke yi kenan. To shi wannan in an yi shi shikenan dindindin, ko daga bayan mace take so ta zo ta sake haihuwa, gaskiya ba zai yiwu ba. So ban da shi ma akwai wasu hanyoyin da shi ma ake dan bi a yi na dindindin ba tare da an yi aiki ba. Ko kuma a ce lokacin da mace ba ta da ciki, shi ma ana iya yin su, amma yawanci dai mafi akasarin shi mafi yin wannan wanda ake yi yayin haihuwa. To shi ne dai takaitacce akan shi wannan aikin na tsarin iyali na dindindin kenan. Sannan kuma yanzu akwai wanda ake yi yanzu na yau da kullum, wanda za ka iya yi, za ka iya sake ɗaukan haihuwa in ka sa su. To su ma muna da ire-ire daban-daban. Na farko muna da pills. Shi pills ƙwaya ne, ƙwaya kenan. Shi mutum ke sha kullum kullum, da shi zai hana ɗaukan ciki. To shi gaskiya mace ya kamata ta dinga shan shi a kullum ne. Misali, kamar za ta sha, idan za ta sha yau da safe ƙarfe 8 na safe, gobe ma za ta sha ƙarfe 8 na safe, haka haka za ta yi ta yi.
Dole ta bi tsarin kenan.
Dole ta bi tsarin. Ba zai yi kamar ta ce in ta sha yanzu da safe ba, sai gobe sai ta sha, gobe da daddare, jibi ta sha wani lokaci. In aka yi haka baya yin aiki da kyau. In ana so ya aiki da kyau, shi wannan lokacin mace za ta zaɓa ƙarfe nawa take so ta dinga sha, inda safe ne, inda daddare ne, inda rana, a lokacin da ta tabbata cewa ba za ta manta ba, lokacin ne za ta dinga shan wa'annan ƙwayoyi. To shi wannan ƙwayoyin, a wannan inda yake zuwa a Inda yake zuwa, yana zuwa da ƙwayoyi kala biyu.
Kwalin shi kenan?
Yana zuwa da fari, yana zuwa da ja. So yawanci farin ne mace za ta sha daga farko har zuwa kwana 21. Sannan daga nan za ta sha wa'annan jajjayen. Lokacin da ta fara shan wa'annan jajjayen, lokacin ne al'adanta zai zo. Su jajjayen bakwai ne, guda bakwai ne, na kwana 7 kenan. So idan al'adanta ya zo ya gama, sannan tana gama sai ta sake wani katin. Haka za ta yi ta yi har zuwa lokacin da duk take so ta tsaya, ta ji tana so ta sake ɗaukan ciki, sai ta yi. Amma kuma akwai matsala ga waɗanda idan suka manta ba su ɗauki, ba su sha maganin a lokacin da ya kamata ba. A irin wannan, idan mace ta manta ba ta sha ba, misali kamar na kwana 2, ya kamata ta tuntuɓi likita ya gaya mata yadda za ta yi. Still za ta ci gaba da sha, amma kuma akwai idan har in ta ɗan sadu a wannan lokacin da ta manta, so akwai wani maganin emergency pill muke ce mai da za ta sha na hana ɗaukan ciki.
Maganin gaggawa kenan.
Maganin gaggawa, eh, wanda zai hana ta ɗaukan ciki. Shine, okay, shine akan yanzu na pills kenan. Sannan kuma yanzu wani tsarin iyali kuma yanzu banda na ƙwaya shine muna da wanda ake yin allura. To shi na allura nan ana yin shi, akwai na wata biyu, akwai na wata uku uku, akwai na wata shida shida. So mace za ta zaɓa wanda take so ta yi. Amma shi yawanci matsalan shi shine idan mace ta yi, yana sa a wasu al'adar su ya ɗauke, sai ya daɗe kafin su ga al'adarsu. Sannan kuma idan suna so su sake su ci gaba da haihuwa, yana ɗan ɗaukan ɗan tazara kafin Jikin ya dawo daidai su iya ɗaukan ciki.
su samu ciki.
So yawanci za ki ga mutane ba kasafai kowa ke sanyin irin wannan tsarin na iyali ba. To wani tsari kuma da muke da shi, akwai wanda muke ce ma implant. Shi implant a hannu ake saka shi, wani ɗan kamar
Dasawa kenan ake yi.
Eh, dasawa ake, amma ba wai can cikin jikin mutum ba, a ƙasan fata ake ɗan yin allura ɗan zira shi. To shi wannan shi zai ɗan dinga sake ɗan sinadarin hana ɗaukan ciki ne a hankali a hankali. Idan mutum ya sa wannan, akwai na shekara 3, akwai na shekara 5. Wanda ya sa sai ya shekara 3 kafin mutum ya cire. Abin yake nufi kenan, ko kuma in ya shekara, yana iya yin shekara 5 a lokaci ɗaya kafin mace ta cire. To shi wannan gaskiya shi ma yana da kyau, yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren da yake da kyau, saboda ba sai wani mutum ya damu da koyaushe ya sadu ba, ko wani tunanin sake zuwa bayan wata da watanni, ko allura ko wani abu ko shan ƙwaya, babu shi. Idan mutum ya sa shi a wannan shekara 3, mutum yana da garanti in cewa ba lallai ne ba zai ɗauki ciki ba. Amma shi kuma saboda yana da hormones, ɗan matsalan da yake da shi shine sinadarin nan da yake sakewa a cikin jiki yana ɗan iya sa mace ba ta ganin al'adanta a kowane wata. Zai zo, amma dai ba wai irin can da yawa ba, kin gane? Yana saka flow ɗin ya zama scanty, ya zama kaɗan kaɗan, baya sa a zubar da jini da yawa.
Al'adar mace zai dinga fitowa yadda ya kamata kenan.
Zai fito, amma wai ba wai irin can sosai irin yadda ta saba gani ba.
yadda ta saba gani ba.
Yawan na raguwa sosai. Alal misali, kamar in da tana yin al'adan kwana 5, in ta sa shi zai iya koma kwana 3 ko kwana 2, wasu ma kwana 1, sai ya zo ya tafi. Sannan kuma yawan adadin jinin da zai fito shi ma yana raguwa sosai. To shi gaskiya ban da amfanin shi na hana haihuwa, Yana da amfani ma masu cutar sikila ma.
Shi wannan dashin da za a yi?
Shi wannan dashin, saboda yana hana musu zubar da jini. Yawanci dama za ki ga sikila ba su da jini da yawa a jiki. To don haka shi ma zai rage musu wannan yawan zubar da jinin. Don haka sai ya rage yawan yadda suke having wannan cutan akai-akai. Sannan kuma a wasu shi wannan wanda ake dasa wanda yana ɗan samun wasu ƙiba. Sai dai ba dai kowa ba, saboda kowa jikin shi ya bambanta. So akwai wanda za ki ga ya ɗan saka musu sun ɗan ƙara jiki.
Jikin su ƙara jiki.
Eh, akwai wanda kuma za su tsaya a yadda suke. Shi ne dai akan wannan shi na dashen ɗin. Na dashen. Akwai wani tsarin iyali kuma da muke kira IUCD. Shi kuma wannan ana saka shi ne a cikin mahaifa. To shi ma muna da iri biyu ne nashi. Akwai mai sake sinadarai a ciki, akwai wanda kawai a yana zaune ne kawai a cikin mahaifan, yana hana ciki, yana hana ɗaukan ciki. Shi wannan ne ba wani babban aiki ba ne idan za a saka wa mace shi. Abinda ake saka ne cikin minti 5, 10 an gama, sai mace ta tafi abinta. To shi wannan shi ma yana da kyau sosai, saboda muna da wanda ke tsayawa har shekara 5, akwai wanda ma har yana kai shekara 10. So kin ga wayannan yana daidai da mata wanda suke so su tsarin iyali na dogon lokaci shi ma. Amma shi ma duk lokacin da mutum mace ke so ta ɗauki ciki, tana iya zuwa kawai a cire mata cikin minti 1 abinta. Sannan kuma nan da nan shi ma za ki ga mace za ta iya ɗaukan ciki bayan an cire. To shi wannan matakin yana sa mace ita kuma ta ɗan zubar da jini fiye da
kima, kamar yadda take
yadda take yi da. Misali, kamar inda tana yin kwana 5 in tana al'ada, bayan an saka mata shi zai iya koma kwana 7 ko 8. Sannan kuma adadin yawan jinin shi ma yana ɗan ƙaruwa fiye da da. Amma in ban da shi bai da wani side effect, babban side effect inda za a ce da zai sa irin ko a guje shi ko wani Ko a ƙi yin shi.
Ko a ƙi yin shi.
Su kenan dai
Ire-iren shi tsarin iyali kenan.
ire-iren yawa Tsarin iyali ɗin.
To, kamar ki maganan yawan zuban jini, wadda a yawancin lokuta masu yin wayannan tsarin iyali, ga waɗanda suke samu wato al'adansu, yayin da suke al'ada, kwanakin da suke yin al'ada yana raguwa, yawanci ba sa ƙorafi. Amma waɗanda kwanakin al'adan suke ƙaruwa kuma yawan zuban jinin suke ƙaruwa, mutane suna ƙorafi sosai game da wannan batun, saboda wasu na ganin cewa ba lafiya ba ne. Shin akwai wani abin da ke jawo haka, ko kuma yana ɗaya daga cikin wato ba zan ce illa ba, kamar yadda Turawa suke ce side effect, wani abu wanda ya kamata mutum ya fuskance shi idan har yi wannan tsarin iyalin? To amma kuma wasu suna magana cewa sai su ga wato al'adar su kusan sau biyu a wata guda bayan sun yi wannan tsarin iyali. Me za ki iya ci game da hakan nan?
To, gaskiya a wayanda suka samu zuban jini yana ƙaruwa, akwai magungunan da muke bayarwa da zai yi regulating, Ya daidaita shi.
ya daidaita shi.
Amma fa ba wai matsala, ba wai an samu matsala ba ne saboda ƙarin yawan nan. Misali, wannan na IUCD wanda ake saka a cikin mahaifan, abin da yasa yake saka jini na yawan, yana yawan jinin na ƙaruwa fiye da da, shine saboda an sa wani abu a cikin mahaifan ne. So zai sa idan mace za ta yi al'adanta, kamar zai karkaro jinin ne gaba ɗaya da yawa ya zubo, ba wai don yana sa wani illa ba. Musamman in kin
Ba shi da wani illa, kawai yana kawai ƙara yawan jinin ne kawai.
Yana kawai saboda shi ma a saboda yana cikin mahaifan ne.
Ai kin san ita mahaifa yana, idan mace, misali mace ta gama al'ada, kafin wani al'adar nata akwai shi lining in cikin mahaifa, can cikin mahaifan zai dinga tara al'adan kaɗan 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 tun daga lokacin da ta gama al'ada kafin zuwa wani al'adan nata. To wannan tazaran tsakani, shi al'adan shi kanshi zai dinga taruwa ne a hankali a hankali a hankali a hankali yana karuwa. To saboda shi akwai yanzu wani abu a cikin mahaifan, wato shi wannan tsarin na iyali IUCD, wannan taruwan da yake yi, idan zai zubo, shi wannan tsarin na iyali zai sa ya kankaro jinin gaba ɗaya ya fito.
Fito da su.
Shi ne yake ƙara yawan shi wannan al'ada ɗin.
Tabbas mun ƙaru. To, ga tambayar mu na gaba, a matsayin ki na ƙwararriyar likitan mata, to a cikin waɗannan nau'ukan tsarin iyali da kika lissafo, wani ne ke ganin cewa ya fi dacewa kuma ya fi kyau a yawaita yin sa?
Gaskiya ba zan ce miki ga ɗaya daga ciki ba, saboda kowa da kwai abin da zai iya tolerating, akwai abin da kowa zai iya
ɗauka.
Ɗauka, kin gane, daban-daban. Misali yanzu akwai wanda za su ji kai gaskiya da su dinga zubar da jini da yawa sosai kowane wata, gwara su ƙara ƙiba. Kin gane? Akwai wanda kuma za ta ji a gaskiya ita ba za ta yadda irin ta ƙara ƙiba ɗin nan ba, ta gwammace ko da jinin al'adar ta zai ɗan ƙara yawa, ba damuwa, wannan za ta iya tolerating ɗin shi. Kin gane? So shi yasa duk idan mace ta zo, duk sai mun mata explaining wannan daban-daban, tunda kowanne na da nashi ɗan wannan ɗin.
Yana da abin da ke da shi dai.
Yana da nashi ɗan side effect ɗin. Kin gane? Kamar misali yanzu, ta yadda za ta iya shan ƙwaya kullum kullum, za ta iya, ta tabbata za ta iya. Kin ga idan ba za ta iya ba, wannan ba nata ba ne.
Haka ne.
Dole sai ta nemi wani wanda ta ga zai fiye mata sauƙi. Kin gane? Misali yanzu na shi implant ɗin wanda muke sakawa a hannu, akwai, saboda kin ga yana sa kiba, yana rage yawan Zuban jini.
Zubar jini.
Akwai wanda za su ji ya musu daidai saboda ba sa so su dinga zubar da yawan jini da yawa.
Haka ne.
Kin gane? Amma kuma wanda kuma suka ga ko da ma suna da kiba kuma ba su so su kara akan wannan, za su ce a gaskiya ba za su iya yin wannan ba, gwara su yi wani daban. Kin gane?
Haka ne.
So shi yasa ba zan iya fitowa in ce ga ɗaya wanda zan ci mata su ringa yi ba.
Su Kowa
Sai dai in ba da shawarar dai a yau mutum bayani gashi gashi, sai ka zaɓi wanda ka ga cewa za ka iya yi.
Kwarai da gaske. To, a ƙasar Najeriya wani tsarin iyali kika ga cewa aka fi wato yawan amfani da shi?
Gaskiya an fi amfani da IUCD, shi ne wannan wanda ake sakawa a cikin mahaifa ɗin.
To, duk da amfanin wannan tsarin iyalin da wato kika zayyana mana, shin yana da wani illa?
Gaskiya bai da wani illa bayan ga wa'annan abubuwan da na zayyana miki. Amma kuma an gano cewa yana da amfani ga mace. Gaskiya shi tsarin iyali ɗin bai da wani matsala, wani matsalan bancin ga wa'annan dai da na yi miki bayani. Amma dai kuma research ya nuna cewa wa'yansu ma suna iya kariya daga ciwon daji na mahaifa.
To, masha Allah, ba shi da illa amma kuma yana da ma wani amfani, wadda kuma idan muka yi la'akari da ciwon daji ya zama ɗaya daga cikin matsalar da wato yawancin mata suke fuskanta a wannan zamani.
Sosai kuwa.
To, gashi an ce kuma ba ga Taimakon su wajen yin tsarin iyali, ba da tazara ga 'ya'yansu, yana kuma taimakawa sosai wajen kare su daga ciwon daji na mahaifa. To, a ganin kina, wato a matsayin kina likitan mata, kina ganin cewa mazajenmu na ƙasar Najeriya sun amshi wannan tsarin iyali har suna barin iyalansu su yi?
So a gaskiya yanzu yawanci za ki ga mazaje na supporting in wannan tsarin iyali. Gaskiya ba kamar da ba da ake cewa a bai da kyau, ko kuma yana da illa, ko kuma ina iri za ki ga mace za ta dinga haihuwa akai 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 haka innan, tana ajiyewa tana ɗaukan wani, tana ajiyewa tana ɗaukan wani. Amma gaskiya yawanci yanzu ina ganin har da wayewa. Sannan kuma yanzu misali mu yanzu a asibiti, duk macen da ta haihu, kafin mu sake ta ta tafi gaba, ta tafi gida ina muna ilmantar da ita na ga tsarin iyali da different types Da ire-iren su.
ire-iren su.
Saboda sannan kuma mu a namu ita ɗin ne za mu ji ta bakinta in tana so ko ba ta so, saboda a ƙarshen ma ko da mazan ma ba su ba da Izini ba, a ƙarshen ita ne ke ɗaukan ciki kuma ita ke wahala.
izini ba.
Don haka muna yawan faɗakar da mata ga amfanin shi wannan nau'i-nau'i na tsarin iyali.
tsarin To, a ƙarshe zan so ki ba wa masu kallon mu shawara, musamman ma mata, game da wato tsarin iyali.
To, gaskiya shawaran da zan ba mata shine gaskiya tsarin iyali yana da kyau, saboda ban da yin abin ga Tazaran haihuwan da yake bayarwa.
tazara.
Misali, muna yawan ganin mata, ko kuma in ce ana yawan bugo mu, mace ta ce ma, "A likita, wallahi na ɗauki ciki amma kuma ba na son ciki nan, ya zan yi?" Kin gane irin wannan? To, irin wannan abin da turawa ke cewa prevention is better than cure. Tun farko Eh, tun farko ma gwara ma ba a je can ba, saboda mu muna a inda ba a bari a zubar da ciki.
rigakafi ya fi magani. Ƙasan mu gaskiya.
a Ƙasan ba a bari a zubar da ciki. So amfanin shi shine, ni a nawa shawaran da zan bayar, in kin san baki niyyar ɗaukan ciki ba ko baki shirya ma ɗaukan ciki ba, gwara ka yi wani tsarin da ka ga za ka iya ɗauka, saboda ba sai ka ɗauki cikin ba sannan ka zo kana da na sani. Kin gane? Sannan misali ma ki ga ana haihuwa ana yadda jarirai akan hanya.
Jarirai.
Kin gane? So yana ɗaya daga cikin da tun farko ta yi amfani da shi, cikin ma ba zai shiga ba.
Haka ne.
Balle ma a zuwa haifi yaron da za a yi a saman hanya. Kin gane?
Haka ne.
So shine gaskiya dai shawaran dai da zan ba mata dai shine, in kin san ba za ki baki shirin ɗaukan ciki ba, tun farko kawai mace ta nema tsarin da ta ga zai yi mata Ya dace da ita, ta yi.
ya dace da ita. To, mun gode da wannan shawarar. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan da idan muka sake gayyatar ki za ki zo muna.
Insha Allah.
To, mun gode. Ta masu kallon mu, a duka duka dai anan.